Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tasha ta mai albarka, dandalinmu na mata aure. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Kafin nan, muna ba yan uwa da amina arziki haƙuri akan tambayoyi da kuka yi ko ga ba mu samu muka ba ku amsa akan su ba. Insha Allah ɗaya bayan ɗaya za mu samu dama, Allah ya ba mu ikon da za mu amsa muku tambayoyinku kuma mu samu ingantaccen abubuwan da muka zama masu kamar tabbatattu wayanda bi iznillahi ta'ala za a samu waraka akan abubuwan da kuka tambaya. Shine za mu ƙoƙari mu kawo muku bidiyo, ba kasafai ba da kun yi tambaya za mu kawo muku bidiyo, ba shine maudu'in mu ba. Mu samu ingantattu wayanda za su tabbatar da cewa bi iznillahi ta'ala idan aka aiki da su za a samu waraka akan abubuwan da kuke tambayar mu. Shine za mu ƙoƙari mu kawo muku. Kafin nan dai za mu amsa tambayar wannan baiwa Allah. To insha Allah za ki ƙoƙari ki je kasuwa ki nemi wata itaciya mai albarka wadda ake cewa danya a wata Hausa, a wani yare kuma ana ce mata loda. Okay, idan ki samu wannan loda, ita ce za ta taimaka miki sosai wurin magance cutar hawan jini. In dai hawan jini ne wanda ake kira tension, bi iznillahi ta'ala idan kika samu wannan itaciyar, ki nemi bayanta tsakanin itaciyar da ɓawon na bayan mai bauri, akwai wani farin ɓawa da yake tsakanin su. Shi wannan ɓawon shine zaki nema, ba bayan wanda yake baya ba mai baurin, a'a, ba kuma itace ita ɗanyar ba, ɓawon da yake tsakanin bayan da kuma itaciyar, wannan farin ɓawon da ake samu shine zaki nema ki tafasa shi tare da citta wanda ake kira zanjabil da Larabci. Idan kika dafa su sai ki tace su, za ki riƙa ɗaukar ƙaramin finjali wanda maza suke shan shayi da shi, wato verre de huit kenan. In Allah ya so ya yarda, bi iznillahi ta'ala, in dai matsala ce ta hawan jini, ki riƙa shan kofi 2 safe da yamma. In Allah ya so ya yarda, idan kika yi sai ki je ki jarraba, ki je ki test biskan yanda kika san hawan jininki yake, sai ki ga idan da sauƙi za ki ci gaba. In Allah ya so ya yarda kuma za ki samu waraka a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.